Satin can da ya wuce, wani ɗan interfaith wanda yake fesa kalmomin ridda, wai kar musulmi mu ce Muslim Muslim, kuma daga Sokoto. Su wai a daina ce musu Muslim Muslim, su ba za su zaɓi Tinubu Tinubu ba. Yanzu wannan wani irin kasge ne wannan mutum? Jama'a, daga lokacin da na fara ce Muslim Muslim ɗin nan, bayan Kiristoci sun durƙusa suka ce Christian Christian, ya kamata mu samu muryoyi daga Sokoto da Jos da Kano su nuna matsayarmu na musulmi ko bai wajaba ba. Wai kaji daga Sokoto ne ɗan interfaith yake zagin. To kai Christian Christian, ka je kai harkar gabanka. Mu Muslim Muslim, wato kira muke wa wanda ba musulmin ba, masu hadda masu baku kuɗi, da hujja daga Alƙur'ani da Allah ya ce da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Ya za ka yi da wannan ayar ta Ƙur'ani? Zagin Muslim Muslim, wanda ma yake jajjaba sallah da ya ce musulmi ne, wannan zagin Muslim Muslim ya raddar da shi. Ko wani zai zagi Muslim Muslim ya kwana cikin musulunci? Me addinin? Kuma Allah sai da ya nuna mana ƙarshen wata aya, ya nuna tsawon rayuwar duka dambarwar da za a yi a duniya. Maɗaukakin sarki ya ce da al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya za ka yi da wannan gurin? Jama'a, kada ruwa ya ci mutum a wankin kalwa. Yan wayannan kuɗaɗen da suka ba su, me yasa ba za ku tuna tarihi na kurkusa ba ma? Mutumin da ya zo yana ce maka ko shi dokta ne ko farfesa ne, ya yi shigar musulunci, ya bi gidajen gwamnati, ya ce a rufe masallatan Juma'a, ya ce a rufe masallatan kamsu salawat, ya ce suna goyon bayan kada a yi umra, kada a yi haji dan corona. Wannan ya shiga tarihin su ko bai shiga ba? Wannan sufa ce ta musulmi pet. To interfaith Islam ne? Da haka ko a lallaba shi. Da ya tashi zagin a ɓoye, a kutu, a bayyane yayi mai ɗanyen, wato wanda tsautsayi ya faɗa mara, in bai karatu ba sai ga kaman gaskiya yake faɗa. Ya nuna musu abin da ya yi. To da farko tukun kankace a nuna maka abin da Tinubu ya yi. To ni da na yi jagorancin Muslim Muslim ban faɗa a ɓoye ba. Na ce Muslim Muslim, Wazirin Adamawa Atiku, na kiranka zuwa Muslim Muslim. Ko a nan akwai wanda ya ji? Na ce Bola Ahmad Tinubu, kai ma da kake takarar neman makami na shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi ina kiranka zuwa ga Muslim Muslim. Akwai wanda ya ji? Na ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a matsayin kiranka mu haɗa kai mu zo addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, Mu yi Muslim Muslim. Ko kun tuna na taba gaya musu? Na ce wato ɗan takarar shugaban ƙasa Almustapha, ina maka talla, mu haɗa kai a addinin Allah, ku taho zuwa Muslim Muslim. An yi haka? Daga ran da na faɗa zuwa yau an yi mako nawa? To kafin satin can da ya wuce ka zage mu akan Muslim Muslim, ni na faɗi abin shekara da shekaru. To amma mun daɗa gane ka. Daren da kafirai suka ce Kirishan Kirishan, akwai wanda ya ji rana ɗaya ya soke su? To can kake ko? To Allah ya kare mu daga sharrin mai zagin Muslim Muslim. Kuma jama'a, yanzu ne ma muka ƙara cewa mun ji mun gani da ikon Allah. Ƙuri'armu a tutar musulunci za ta tafi. Ko kuma shugabannin siyasa da Allah ya rufa mana asiri mu da ku kuka ci a tutar Muslim Muslim. Zan tuna muku kuma tarihi. Jama'a, Ahmad Bola Tinubu ya ci a Lagos? Yawa, shugaban siyasarsu ya ci a Nasarawa? Ahmad Bola Tinubu bai da kuɗi ne? Shi shugaban siyasar tasu bai da kuɗi? Da aka buga shi Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso ya ci shugabancin ƙasar ne? Shi ma Muslim Muslim ɗin ya yi? Sauran sun ci? Muslim Muslim ɗin suka yi? To mu da muka ce muna ta yi, mun kira ku duka, wanda ya tsaya shugaban ya nemo ƙaninsa musulmi. Tsarin da aka ɗora ma'anan an ce zaɓe sai waɗanda suka fi yawa. Na ce jama'a, mu musulmi wannan tafa na gidan sauƙi. Allah ya ce da mumine musulmi, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da ya muku daɗi minan nisa'i na daga matan aure. Musulmi mumini ɗan gata, fara aurenka, masna aure biyu, wa thulatha aure uku, ci gaba, wa ruba gaba ne gaba ne gora aure huɗu. To ka zo iyaka. Ina yi bari na bari shine addinin musulunci, wanda ya ce inin Allah, wanda ya ce bari ɗin Allah, wanda ya mana fasarar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai magana kuma kafin ya yi sai ya yi ta a zuci. To idan gabanka na ɗan faɗuwa, ka san halinka, ka san musulunci dole sai da adalci. Kana ganin in kai biyu gargajiya za ta sa ka raɗa wa suna ɗaya bora ɗaya mowa. Kaga nan adalci ne ko rashin adalci? Sai Allah ya ce fa inna kuntum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. In ka ji tsoron ba za ka iya adalci ga biyun ko ukun ko hudun ba, to dawo inda ta yi siriri, aure ɗaya nan ma kuma ka yi adalci. Akwai wannan Alƙur'ani. To sannan sai manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana hadisi ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati. Lumar musulmi, ku yi auratayya, dan tabbas ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zan yi tutiya da yawan ku yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama. Jama'a, mu musulmi yan dangi ne ko yan gudun haihuwa ne? To sai kuma ka ce ga demokradiyya, za a yi ƙuri'a, majority carry the vote. Na ce takon gidan sauƙi. Na kira mu na ce mu haɗu mu musulmin, na yi wa wa'annan duka talla. Sai Ahmad Bola Tinubu ya ce ni zan yi. Muna iya ce to mai ya mana?
Ya mana wani abu a nan ko bai yi ba? Da ya ƙi kamar sauran su suka ce Christian Christian, aka rasa wanda zai ce Muslim Muslim ɗin, da sun ɗauki dami a kale. Haka ne? To da ya fito ɗin ya ɗauko ƙaninsa yana Bayarabe musulmi, ya ɗauko Babarbare musulmi, dukkan musulmi muka ce addinin mu ba ruwansa da ƙabilanci, Islam ɗin ne manufanmu, muka jefa ƙuri'ar, Allah ya ba mu gwamnati a Muslim Muslim. Ko a Tinubu Tinubu ne, ko a Atiku Atiku ne, ko Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ne, ko El Rufai El Rufai ne, El mene ne, El Mustapha El Mustapha. Da haka muka ci da me? To mu a duniya, Ubangiji ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah kamar yadda kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna, ka tafi da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Mun kai ruwa rana da Shi'a, muna ce musulmi daban, kafiri daban, suka riƙa shiga tare da Kiristoci, suna cin abincin Kirsimeti tare, suna ce ‘yan uwansu ne. An yi ko ba a yi ba? To me yake faruwa yanzu kuma? Tun ba a je ‘yan kafe ba, sai ga hanji a waje. To Iraniyawa, Allah ya ba ku nasara akan wa'annan Iraniyawan ahlus sunnan cikin Iran, Shi'an cikin Iran, Allah ya buɗe muku ƙofa ku dawo Islam. Mutanen Amerika, Allah ya raba ku da sharrin Trump, ya jefa wa ƙasar ku damuwa, ya gayyaci yunwa, ya gayyaci tonan silili, an gane baya da ƙarfi. Wanda ake ce mar world power, ba a sati 3 ana yaƙi ba, yana ce a tsaya, a tsaya, a tsaya. World power, wani irin world power ne wannan? Ya zo nan yana ƙarya, wai ya jeho mana missile zuwa Najeriya. Na ce ƙarya yake. Wa'yansu har da wane da wane, ya za ka faɗi haka? Na ce don gaskiya ce. To har yau maganar missile ɗin sun iya karewa? Kai, wani irin missile ne faɗa gonar tafannuwa? Masu iya magana Hausa suka ce wai wani babban tsuntsu jahirma ya taho fakakakakaka, ana duba, ana ce gano babban tsuntsu zai sauka. Kai, a ina zai sauka? Wani dutse? Sai ya sauka a kan rama. To harbin da Trump ya yi kenan. Allah ya rushe shi. Ya daɗe yana mana sharri a addininmu na Musulunci. Tun da ya gan mu ana ɗawafi a Maka, ya ce sai an tsayar. Allah ya rushe ka. Allah ya ɗaga Musulunci. Da ta tasu ce, da babu umura, da babu haji. Amma da Allah ya yarda fa, masu umuran mu har sun je har sun dawo lafiya. Kuma mun yi addu'a, sun yi addu'a. Addu'a usaiful muslimi. Saboda haka na ji daɗin zuwan ku, na ɗau.